Rahmanir Rahim. Ruwan dafa kai, kashi na 12. Tun a asibitin Anti Rashida ta zo, don haka tare suka dawo gidan babu wani ɓata lokaci kuwa ta fara bata duk wata kulawa. Ba ita kaɗai ba, hatta da jaririn. Don Abu sai da ta zama 'yar kallo ma, sai dai abin da ba a rasa ba. Don Anti Rashidan irin matan nan ne masu hidima da son aiki. To kuma abin mamaki sai ta ga akan yaron dai, Faridan ba ta wani ɗaga hankali don Abin ta ɗauke shi. Hasali ma in dai ba nono wai za ta ba shi ba, ba ta fiye ɗaukarsa ba, tunda kullum yana wajen antin. Su mama da kowa har Yusuf ɗin an so a yi gagarumin taron suna. Farida ta ce ita fa ba ta so. Don tunda ta haihun take nuna wasu halaye na daban da ba ta da su. Kamar yadda take nuna halin ko in kula ga yaron, da kuka da take yawan yi. Babu yanda ba a yi da ita ba ta dage dai, dole aka haƙura. Ranar suna aka sa wa yaro Muhammadu Amin, sunan abban Faridan kenan. Tabbas kowa ya yi farin ciki da hakan, don dama Hajiya ta san Yusuf dai ba zai saka wa ɗanshi sunan mahaifinsa ba. Ita ma Faridan ta ji daɗi ƙwarai, don ba ta taɓa zata za a yi hakan ba. Shi ma abban da ya ji, sai da ya ji kunya. Jikinsa kuma ya yi sanyi don gashi dai Yusuf ɗin da yake ta yi wa kallon mara nutsuwa, mara kunya, mara mutunci, ya ba shi mamaki. Wannan abin ne ma ya sa ya rage jin haushin Yusuf ɗin da yake yi. Amma har yanzu yana kula da shi saboda duka da zagi da Farida ta ce yana yi mata. Wannan canjin na Farida ya fara damun su kuwa, musamman ma Yusuf. Dole ya sa Anti Rashida ta mata magana a kan su je su ga likita, don shi kam har ya yi ya gaji. Ta ce babu inda za ta, lafiyar ta ƙalau, kawai yana so ya fara raina mata hankali ne yadda ya saba. Ita ma antin abin ya so ya fi ƙarfinta, don ita ma ta yi har ta gaji Faridan ta ce babu fa inda za ta je. Me suke so su mai da ita ne lafiyar ta ƙalau. Hakan ce ta sa Yusuf kiran likitan ta zo, don shi dai ya san yadda take abubuwan nan ba lafiyar ta ƙalau ba. A'a, wannan ba wani abin da za ku ɗaga hankalinku ba ne. Baby blues ne, wato postpartum depression. Mata da yawa suna kamuwa da irin wannan ciwon bayan haihuwa, amma na ɗan lokaci ne. Ku yi haƙuri, komai zai daidaita. Kawai dai ku ɗan dinga yin nesa da ita da yaron, kar ta yi mishi wani abin. Sai kuma idan za ta shayar da shi, a tabbata akwai mai saka mata ido. Cewar likitan kenan. Haba, ni dai na san dama abin nan ba haka kawai ba. Ko magana fa bata fiye yi ba, wanda hakan kuma ba halinta ba ne. Amma dai za a kiyaye insha Allah. Za ta iya kaiwa kamar yaushe kenan kafin ta dawo daidai? Yusuf ya sake tambaya cike da ƙaguwa da damuwa. Kar ka wani tada hankalinka fa, dan na ɗan lokaci ne, a hankali za ta daina. Babu wani abu insha Allah. To shi kenan, na gode sosai. Ya faɗa suka yi sallama. Ko sati biyun ba a cika ba kuwa kamar yadda likitan ta gaya wa Yusuf. Farida ta fara nuna halayenta na da, don ita kanta antin sai da ta yi mamaki. Wato yarinyar nan ashe aure bai nutsar da ita ba, tana nan da wannan mugayen halayen nata baƙaƙe. Wannan wace iriyar rashin kunya ce, sai yaushe za ta bar yarinyar nan? Wannan dalilin shine ya sa tun farko ta zo ta zauna da ita. Don idan ba ita ɗin ba babu wanda zai iya zama sanin halinsu, wato daga Faridan har sauran 'yan uwanta. To amma me? Ita antin ta yi tunanin ko tun da ta yi aure ya kamata a ce ta canja, amma ashe babu wani canji sai ma iskancin da ya ƙaru. Babu abin da ya fi ɗaurewa antin kai kamar yadda ta ga Faridan ta raina mijinta. Shi kuma yana ta faman lallaɓa ta. Don iyaka zaman da ta yi da su, ko sau ɗaya bata ga ya yi wa matarsa kallon banza ba, bari ya ce zai mayar mata da martani, ko kuma ya ɗauki mataki. Duba da irin kalamai marasa daɗi da take gaggaya masa. Ganin wannan abu ba mai ƙarewa ba ne ya sa antin zaunar da Yusuf ɗin don ta tabbatar da abin da take tunani. Yusuf, wai me yake faruwa ne? A ina fa anti? Me kika gani? Ya faɗa cike da ladabi, don babu abin da yake ƙara burge ta da shi sama da biyayyarsa bayan kyautatawa. Shi kuwa yana yin hakan ne saboda a ganinsa ba kowa ba ne zai iya zuwa ya zauna da matarka ya dinga kula da ita, da ɗan da aka haifa a kyauta. Duk wanda zai maka haka kuwa ya maka komai kuma ya cancanci a kyautata mishi. Matarka Farida, me ke faruwa ne har yanzu bata warke ɗin ba ne? Kawai sai ya ‘yar dariya. Lafiya ƙalau anti, haka take ai. Duba da ta yi idan ta matsa masa da tambaya babu abin da zai faɗa mata.
Hakan ne ya sa ta haƙura da tambayar. Ka ƙara haƙuri Yusuf, kaji? Na san kana yi, amma dai ka ƙara. Na yi tunanin ko ta canja ne, ashe har yanzu hakan take. Sannan ta ci gaba da yi mishi 'yan nasihohi masu kwantar da hankali. Wato dai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Duk 'yan uwan mahaifiyar Farida da ita kanta mahaifiyar tata dukkaninsu babu masu irin hali nata, duk suna da kirki. A dai iya wa'anda ya sani. Kenan dai mahaifin nasu ne silar zaman da su hakan kenan? Lamari yana ƙara gasgatuwa. Allah ya kyauta. Can kuma ba shi ne da matar shi Amina suke fafatawa, don ta ce ba za ta zo barka ba. Ta yi wa Farida na Allah da Annabi kuma. Tunda suke ba su taɓa kace na ce ba, shi da ita sai a wannan karan. Matan nan ta nuna ba ta suna ƙarara. Kai ma wa ya san me take cewa a kanka? Dole ne sai na yi harka da ita? Ai ba Yusuf kaɗai ba ne mai mata a cikin abokanka. Ko kaga ina yi wa sauran haka? Ka bar ni kawai, ba sai na je ba. Kai tunda ka je ai kenan. Allah ya raya musu yaransu. Yanzu akan matsalar wasu kika fusata haka har kike neman ki yi min rashin kunya, Amina? Ni ba rashin kunya nake so na maka ba. Ka fi kowa sanin halinta. Tunda muke da kai ka taɓa jan layi na tsallaka? To me zai hana wannan karan tunda ka ga na dage? Ka haƙura kawai ka bar ni. Ni so nake kawai ta fuskanci gaskiyar lamarin nan. Abin nan fa guda ɗaya fa a bayyane yake. Farida ba ta sona, ba kuma ta so ta yi harka da ni. To don me zan dinga nace mata ina shishshige mata? Na san Yusuf amininka ne, tare na gan ku. Ku fa mata matsalar ku kenan. Kuna da matsalar ɗaukaka zance. Yanzu me na girmama zancen nan haka eh? Ya yi saurin katse ta daga maganar da take. Na sha gaya miki ki daina biyo wa abubuwa irin waɗannan. Ke fa mai hankali ce da nutsuwa, Amina. Babu kyau. Babu kyau ka ce wai duk abin da aka maka sai ka rama. Me a ciki? Me a ciki fi sabilillahi dan kin je? Ai ba dan ita za ki je ba, sai dan yaron da kuma baban shi. Haba Amina, haba Amina. Ya ce da ita cikin kwantar da murya. Ba ta musu da mijinta, amma gashi akan Farida suna yi. Gaskiya ta ji rashin son matar nan ya ƙaru a ranta. Gashi dai ta dalilinta tana neman ɓata ran mijinta. Zan je, amma wannan ne karo na ƙarshe gaskiya. Ba komai, shirya ina jiran ki. Yan wajen aikin su Farida ma duk sun zazzo, har da Sami, don ba irin mutanen nan ba ne ba masu riƙo. An riga an wuce wajen an manta da komai, rayuwar kenan. Kasa shiru da irin abubuwan da ke faruwa a gidan anti ta yi, abubuwa ne kamar dai a fim. Yusuf ɗin kamar tsoronta yake ji. Sai abin da ta ce sannan zai yi, yana gudun ɓacin ranta sosai. Lallai dole ta zauna da Farida, don jin dalilinta na raina mijinta. Ni fa ba raina shi na yi ba, kawai dai ina ƙwatar wa kaina ‘yanci ne da mutuncin kaina. Kin san mazan nan na yanzu idan suka ga ka fiye musu biyayya duk sai su bi su raina ka. Ta yi magana cike da rashin mutunci. Ni kike gaya wa haka? Antin ta faɗa a fusace, don dama Faridan ta kwana biyu tana ɓata mata rai. Ta kuma lura da tsantsan rainin da take nuna mata, sharewa kawai take. Don tana yin komai ne saboda ‘yar uwarta da kuma Yusuf ɗin. To me a ciki? Me na ce? Yanzu fa sai ki ce rashin kunya ne miki ko? Ta sake cewa tare da ci gaba da taunar cingom ɗinta. Lallai Farida, wato biki canja ba, ni kike gaya wannan maganar? Wallahi ki ba a hankali. Miji kike wulaƙantawa ba saurayi ba. Ni na zata ko kyautata mikin da yake yi ai ya ci darajar hakan ko? Tunda na zo gidan na yaron nan yake faɗi tashi da ke. Da yaushe kika zo gidan da har zaki ba da shaidar hakan? Shaidar shi da wurwuri haka anti? Mijinki ne ko mijina? Ta sake hayayyaƙowa. Wannan karan har da ɗaga murya. To, har kin kai haka kenan? Lallai, za ki iya naɗa min duka kenan. Wato ni kike gaya wa haka saboda baki da mutunci. Wannan rashin tarbiyyar dai kin san daga inda kika gado shi. Dan ‘yar uwata da danginmu baki ɗaya ba haka muke ba. Mara kunya fitsararriya. To a gaskiya na gaji da irin waɗannan baƙaƙen maganganun da kike faɗa min a gidan nan kullum. Kina zagi na ni ina gani? Gwara kawai ki tafi, don ba zai yiwu ba ki ce za ki zo har cikin gidana ki dinga ci min. Wani wawan mari antin ta tsinke ta da shi wanda ya sa ta gigicewa. Tun da gaba ɗaya ta sakankance ba ta zaci hakan zai faru ba. Kasa kuka ma ta yi tsananin gigicewa, don tunda take ma ita ba a taɓa marinta ba. Kin yi kaɗan wallahi. Kuma dai kin san ai ko kin ce ko biki ce ba dama na gama zaman gidan nan. A yau ɗin nan dai na gama zaman shi. Tunda ke biki san mutunci ba, ni kuma da abin kirki bai karɓe ni ba. Na daɗe da lura da take-takenki. Kuma wallahi kika ce za ki sake faɗar wata maganar a nan.
Ta rashin tarbiyya sai na miki shegen duka. Ba wai kina ganin kina iskanci kina cin bilis ba. Kuma ki sani sai Allah ya saka wa bawan Allah sha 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 kawai. Cewar antin tare da shigewa ta haɗo kayanta. Dan ta ga idan ta ɗan ƙara lokaci a gidan fa za ta iya yi wa Farida dukan tsiya. Kuka Abu ta saka ganin dai da gaske antin tafiya za ta yi. Duk da dai bata san me ya faru ba, amma ta lura kamar ranta a ɓace yake. Dan tunda ta zo gidan in banda mutunci da girmamawa, babu abin da yake shiga tsakaninsu. Ba yadda ta iya, dole suka yi sallama ta jaddada mata ƙara haƙuri da uwar ɗakin nata. Waya ta ɗauka ta kira mama. Da maman har ba za ta ɗauka ba don antin ta kira ta ta labarta mata komai. Inda maman ta dinga bata haƙuri ta kuma ji babu daɗi. Don Farida bata kyauta ba kwata-kwata. Babu tantama dole ta nuna mata ɓacin ranta tunda ba ta da mutunci. Ɗauka wayar maman ta yi don ta ga sai kiran nata take yi. Kuma ba ta raba ɗayan biyu. Za ta kawo mata ƙara ne akan abin da ya faru tsakaninta da antin. Ɗaukan wayar ke da wuya sai ta ji ta fashe da matsanancin kuka. Lafiya dai ko? Maman ta tambaya. Amma babu abin da take yi sai kuka. Malama, kin kira ni kina min kuka, na tambaye ki dalili kin min shiru. Zan kashe wayata. Maman ta faɗa. Ganin maganar ba ta waya ba ce yasa ta kashe wayar kawai. Ta ɗauki kiɗin motar ta har ta kai ƙofar ɗakinta ta dawo. Ta saka wa Amin ɗin fulo gefe da gefe. Sakamakon baccin da yake yi ta yi tafiyar ta abinta. Ko da ta ƙarasa gidan nan ma kukan na iskanci ta ci gaba da yi kamar yadda ta saba duk sanda ta kawo ƙara. Tana jira ta ji maman ta fara lallaɓa ta tana rarrashinta don ta faɗi abin da yake faruwa. Jira take, jira take, amma shiru. Ganin maman na kallon TV cike da nishaɗi ne yasa ta sake fashewa da kuka. Wai dole dai sai maman ta nuna damuwarta ta tambaye ta. Ko kallonta bata yi ba sai ma remote da ta ɗauka ta ƙaro volume. Jikinta ne ya fara sanyi, to ko dai antin ta faɗa wa maman. Don yadda ta nuna rashin damuwarta kamar ta ji. To ko ta ji, to ko ta ji ma ai ina da nawa ɓangaren na labarin. Ta faɗa a zuciyarta. Ita ma maman jira kawai take yi ta ji irin sharrin da za ta harhaɗa don sana'ar ta ce. Sanin hali ai kuwa babu wani ɓata lokaci ta fara shirga wa maman ƙarairayi iri-iri. Haka ta yi ta kare kanta. Da abin da ya faru da wanda bai faru ba duk sai da ta haɗa ta faɗa. Da wannan dalilin ne ya sa ki baro gidan mijin naki ko tambaya babu, ko kuwa kin tambaye shi? Kuma ina ɗan naki? Mama ta tutsiye ta cikin ɓacin rai. Baya nan. Shi kuma bacci yake yi. Sai kuma kika yo gaban kanki kika kamo hanya ko? Ke kuma wato haka kike. Kina girma kina cin ƙasa. Wannan wani irin hauka ne iye? Ya sa ki kamo hanya ki fito ki baro ɗan da kika haifa, yaro ɗan jariri shagab? Saboda yana bacci? A ina kika ga uwa tana yin haka? Lallai babu tantama, na tabbatar baki da hankali to. Yanzu da kika zo kina gaya min wannan shirmen, me zan yi a kai? Ko kuwa an gaya miki kowa irin ki ne? Yau da ban san halinki ba, sai ki ce za ki faɗa min abu in yadda. Amma na riga na daɗe da sanin ke kin kai ƙololuwa wajen haɗa ƙarya da canja zance. Ni fa, za ki tashi ki ɓace min da gani ko sai na ƙara miki? Maman ta hayayyaƙo mata. Baki buɗe ta tsaya tana kallon maman. A yanzu duk abin da na gaya miki ba za ki ce komai ba ma? Kina nufin ita ce a kan daidai? Kina gani fa har cikin gidana ta zo ta min dukan tsiya, amma ki ce in tashi in tafi? Ni ce ma na yi ba daidai ba wato. Kawai saboda ‘yar uwarki ce? Wai me yasa ba kya so na ma? Ai bata kai ga ƙarasawa ba. Mama ta ƙara kwashe ta da wani marin har sau biyu. Ta saki wata ƙara kuwa don sun shige ta. Tun kafin ki sanar da ni ƙarairayenki ta faɗa min komai. Shashashar banza, shashashar gobe. Dama jiran ki nake yi don na san za a yi haka. Farida, biki ji daɗin hali ba. Ko arziki na ba za ta ci ba ki raka mata? To ko da yake ni ɗin ma meye, tunda inda kina ganin mutunci na ba za ki mata abin da kika yi ba. Sakarya kawai. Tunda haka kika zaɓa sai ki ci gaba. Ki ƙara ƙaimi don Allah kar ki daina abin da kike, kin ji? Ni dai Allah ya sani ina bakin ƙoƙarina a kanku. Amma tunda komai na yi ban iya ba kun fi ni iyawa, shi kenan. Duniya ce, ga ta nan ga ku nan. Wanda bai zo ba ma jiransa take. Cewar mama cikin faɗa, kwas ta yi a gefe sai aikin hawaye. Kuma ki tashi ki bar min gida, tunda har kina tunƙawo ke ma kina da gidan miji, kina yin gori. Ni ma nan gidan mijina ne. Tsayawa ta yi tana nuƙu-nuƙu. Za ki tashi kuwa ko sai na sassaɓa miki kamanni? Maman ta daka mata tsawa. Cike da ɓacin rai.
Wanda Faridan ita kanta tsawon rayuwarta bata taɓa ganin ta a haka ba. Cikin sauri ta fito, don yadda ran maman ya ɓaci za ta iya yin komai. Kama hanya ta yi ta gida, tana tafe tana kuka ga shi Abba baya gari. Dama shi ta so ta zo ta gayawa, shi ne mai rarrashinta ya share mata hawaye ya bi bayanta. In ta kama ma ya bi mata hakkinta. Amma ban da mama, ita sai ta dinga abu kamar ba ita ta haife su ba. Kuma ta san ta yi hakan ne don kawai antin ‘yar uwarta ce. Tana fita bata daɗe ba Yusuf ya dawo. Tunda ya shigo yake juyo kukan Amin. Me ya sami yaron nan ne? Ya faɗa a fili tare da ƙarasawa saman da sauri don baya ƙaunar jin kukan ɗan nashi ko da wasa. Ko da ya ƙarasa ganin yaron ya yi shi kaɗai a kan gadon. Har ya gangaro ya zo bakin gadon saura kaɗan ya faɗo. Kasancewar ya fara wayo ya yi ‘yan watanni. Subhanallahi. Cewar Yusuf ɗin tare da yadda jakar kayan hannunsa. Wasu lesis ne da atamfofi ya siyo wa antin. Don kusan kullum cikin siyo mata abubuwa yake yi, duk don murnar kula da su Farida. Hakan yana masa daɗi. Ƙarasawa ya ɗau yaron da sauri. Ina Farida ta shiga ta bar yaron nan ne shi kaɗai? Ya faɗa bayan ya buɗe bedroom ɗin bai ganta ba. Sai da ya duba ko ina a saman babu ita, babu anti. Sannan ya sauko ya fara ƙwalawa Abi kira. Tunda ita ba kamar Gloria ba yana ɗan kula ta har ya saka ta ma abubuwa wani lokacin. Zainab! Ya ci gaba da kiranta ita ma shiru. Ya je yana nokin ɗakin ta shiru. Ita kuma tun ɗazu da ta tafi raka anti ta wuce Islamiyya abinta. Ran Yusuf ne ya kai ƙololuwar ɓaci. Wani wani irin abu ne da za su fita dukansu su bar yaro shi kaɗai? Wani irin hauka ne wannan? Jin mai gadi na kiciniyar buɗe gate ne ya sa shi leƙawa ta windo. Ganin Farida ta shigo ne ya sa shi sandarewa ya kasa motsi, don abin ya fi ƙarfin a yi mamaki. Lallai ma Farida. Wato fita ta yi kenan ta bar shi, shi kaɗai a cikin gida. Har zai faɗo daga kan gado kamar ba ita ta haife shi ba. To ko wahala da ta sha wajen haihuwar ai ya ci a ce ta daraja shi. Yau ko ba ita ta haife shi ba kyautar shi aka bata? Ai bai ci a ce ta yi haka ba. Bai gama tunanin ba, ta shigo falon cike da sake-saken irin hukuncin da za ta ɗauka a kan antin. Don ba za ta mare ta ba ta ci bilis, ita ba yarinya ba ba komai ba, sai ta gane kuranta. Ina kika je? Ya watso mata tambayar don bata ma kula da shi ba. Gida. Ta ba shi amsa a taƙaice. Ke da jinjina zancen nata ya maimaita gida. Ya faɗa a lokacin da take shirin wucewa. Ke kaɗai kika je gidan ko tare da anti? Kuka tafi na ga ita ma bata nan. Ya sake cewa, ta tafi tun ɗazu. Ta faɗa a taƙaice, irin ta gaji da bashi amsan nan, ta nufi hanyar sama. Dakata ai ban gama ba. Tsayawa ta yi a inda take, don ta san ba ta da gaskiya, kuma abubuwan da suke damunta yau suna da yawa. Shi ne kuma da rashin ciwon kai zaki fita ki bar ɗanki a gida? Who does that? Gashi kuwa na yi. Gidan namu ƙarshen duniya ne don na je na dawo za a yi ta wani yayatawa, kuma dole ne duk inda zan tafi sai na tafi da yaro? Na ga bacci yake yi lokacin, kuma na sa mai filo. Yanzu da ban tafi da shi ba ɗin, me ya same? You are very stupid. Ya daka mata tsawa. Ni ka zaga? Ta yi saurin katse shi. Zan miki abin da ya fi wannan ma. Wai ke wace iriyar mace ce? Ya Allah, wace iriyar mace Allah ya haɗa ni da ki? Wallahi ban taɓa ganin mace irin ki ba Farida. Na zata duk rashin mutuncin da zaki yi a duniyan nan a kaina zai ƙare? Ashe na yi kuskure? Ɗanki ma, ɗan da kika haifa ɗan cikinki da ya tsaga jikinki ya fito bai tsira ba Farida. To waye kuwa zai tsira a wajenki idan zaki yi wa ɗanki haka? Wai wannan wani irin hauka ne? Ya faɗa cikin faɗa, wanda hakan ya yi daidai da dawowar Abu daga Islamiyya. Da sallamarta ta shigo, sai ta ga ana faɗa, don haka simi-simi ta yi hanyar ɗakinta. Ke kuma ina kika je? Ita ma Yusuf ɗin ya watso mata tambayar. Na'am ni, a'a ni. Na ce ina kika je, daga ina kike? Ya doka mata tsawa. Ran shi ya ɓaci, ya ma manta tana zuwa makaranta. Daga makaranta nake wallahi. Malama shiga ciki. Ya yi saurin katse abin da ke magana. Don baya so ta ji ko ta ga yana yi wa Faridan faɗa duk kuwa da ita Faridan ba damuwarta ba ne. A gaban kowa ma yi take. Wallahi inda wani abu ya sami yaron nan ba zan taɓa yafe miki ba. Ya yi magana cikin sassauta murya tare da kama hanyar shi ya fita, tare da yaron a kafaɗa. Abokan labari, ni kuwa na ce akwai mace a wannan zamanin irin Farida? Ta ni dai lamarin Farida.
Ba iya haushi yake ban ba. A nan za mu dasa aya, ku dakace mu a zuwan kashi na gaba.